To jama'a masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau, shirin da ke kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa game da ba su dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shiri na Siyasar Mu a Yau, shirin da ke kai wato kamfato wasu abubuwa da ke binciko wasu muhimman batutuwa domin tattaunawa da su a cikin shirin. Idan lokaci ya samu, muka tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar demokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda yau ma za mu tattauna da wasu, wato za mu tattauna kan wasu muhimman batutuwa ne, inda shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashi ne dan siyasa kuma dan kasuwa kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum kuma masani akan tattalin arziki. Inda yau za mu tattauna muhimman batutuwa daga shafi wato siyasar Najeriya da ma wajen Najeriya idan lokaci ya yi, musamman ma ganin cewar yadda ita wannan gwamnati ta shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ƙarshen jam'iyyar APC take ƙoƙarin cika wato shekara 2 ras a karagar mulki nan da wato 'yan kwanaki 2 masu zuwa. Ku kasance tare da mu a cikin shirin domin ji yadda shirin zai kasance tare da ni Abdul Fattah Hassan da jagoranci shirin. Kafin mu shiga cikin shirin tsundum, za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai da sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa ta cikin shirin na wato Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A jiya dai ba mu samu daman kawo muku wato bako ba jiya saboda wasu dalilai, inda akwai labarin da yake da cewar kada ku manta da yau 26 shine ranar da aka ware wadda ya zama ranar yara, wato Children's Day kenan a turance, wato rana na yara, wadda nake amfani da wannan dama ina taya yara da suke gida a wato murna ita wannan rana. Yau ranar su ne. Bari in fara da Nabil, wanda yake Nabil Suraj Abdulkarim, sannan kuma akwai Nur, sannan kuma akwai wato Juwairiya. To ina taya ku wato ina taya ku farin ciki na wannan rana ta ranar wato yara, tare da fatan za a yi shagulgulan biki na ranar yara lafiya. Hakanan kuma a gefe guda akwai irin su wato Arham, akwai irin su Sajjad da kuma su Fadila, su gasunan da yara da yawan gaske, su Nabi, su Fadila, su Nur, gasunan da yawan gaske. Ina taya ku wato murnar wannan rana ta ranar yara ɗin nan, tare da fatan yara kuna can kuna wato shagalewan ku tare da iyaye. To akwai kuma labarin da yake cewa Tinubu ya kaddamar da wato shirin yaƙi da cutar da yara wato a Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon taya murna ga yaran Najeriya a yau ranar wato ta 2025, tare da jaddada ƙudurinsa na inganta rayuwarsu. Ya bayyana cewa gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar kawar da cin zarafi da danniya ga yara tare da wato kafa tsarin kariya mai ƙarfi ga kowanne yaro. Shugaban ya kaddamar da yaƙi da cin zarafin yara don ƙarfafa wato juna wajen kare yara daga cin zarafi da cutarwa da kuma inganta lafiyarsu a ƙasar nan, a cewar shi shugaban ƙasan. Haka kuma akwai labarin da yake cewa ƙungiyar Boko Haram ta ji daɗin farmakin sansanin soji, ta sake kai hari wato a jihar Borno. Idan an gano labarin da yake cewa an gano yadda ɗan ƙunar bakin wake ya so kutsawa barikin soji a nan birnin tarayya Abuja. Akwai kuma labarin da ke cewa an talauta 'yan Najeriya, tsohon ministan Buhari ya yi raga-raga da gwamnatin wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ministan Buhari ya yi wa Tinubu, Ganduje da 'yan APC ruddugu wato kan tsaro. Akwai labarin da ke cewa tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya soki jam'iyyar APC bisa nuna goyon baya ga Bola Tinubu a shekarar 2027 duk da halin da ƙasa ke ciki. Malami ya ce gwamnati ta fi mai da hankali ne kan siyasa maimakon warware matsalolin da ke damun talakawa, musamman a arewacin ƙasar nan. Ya yi magana ne yayin da wasu 'yan siyasa arewa suka cimma matsaya kan haɗa kai domin samun madafa mai ƙarfi a siyasar ta 2027 ɗin.
Haka kuma akwai labarin da ke cewa za ku sha mamaki, an hango abin da zai faru da APC a zaɓen shekarar 2027. Sanata majalisar dattawa ta tara ya kara wato jika PDP aiki, ya fice daga jam'iyyar. Ma'aikata za su warwasa, gwamnatin Tinubu ta fara tura kuɗin asusun 'yan Najeriya. To kun dai ji. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta fara cika alkawarin wato cika alkawarin karin albashin rage raɗaɗi ga ma'aikata bayan tsawon watanni suna jira. Ofishin akanta janar na ƙasa wato ya tabbatar da cewa ma'aikata sun fara ganin saƙon shigar kuɗi a asusun bankunansu. Tun farko an yi wa ma'aikatan alkawarin naira 35,000 na tsawon watanni 5, amma sai yanzu gwamnati ta fara biyan waɗannan kuɗaɗe. To kun dai ji, yanzu duk abin da za a yi dai kusan abin da kuma kusan menene. To haka nan kuma akwai labarin da yake cewa birnin tarayya ta tayar da birnin manyan jigajigai sun tunkari Tinubu a Aso Villa. To kun dai ji dangane da abubuwan da yake faruwa. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da shugaban hukumar tara haraji ta kasa, wato Federal Inland Revenue, Zacch Adedeji, a fadarsa da ke birnin tarayya Abuja. Wannan gana dai na zuwa ne bayan jami'an hukumar gudanarwar wato birnin tarayya Abuja sun kwaɗo su sun rufe ofishin wato ofishin nasu da ke Zone 5, bayan shugaban dai wato ya gana da ministan ma'adanai Dele Adeleke da ministan kasafin kuɗi Atiku Abubakar Bagudu da sauran wasu wato manyan mutane dai da aka tattara da su dai a yau din. Hakanan kuma akwai labarin da yake na cewa Zulum ya faɗi matsayar gwamnati akan Boko Haram ISWAP bayan ganawa da Tinubu. To kun dai ji. Akwai labarin da ke cewa gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum wato ya ziyarci shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yayin da matsalar tsaro ke ƙara kyamari a jihar ta Borno. Ya bayyana manema labarai bayan taron cewa ya shaida shugaban kasa irin matsalar da suke fuskanta, musamman ma ta rashin tsaro. Babagana Zulum ya bayyana matsayarsa da suka cimma da gwamnatin tarayya yayin da ake sa ran raguwar harin 'yan ta'adda a arewa maso gabashin ƙasar nan. To sai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi. Akwai kuma labarin da yake cewa Bola Tinubu ya sha yabo da ya sace gwiwar Nyesom Wike wato a wajen 'yan Najeriya. To kun ji, an yabawa shi Bola Tinubu dangane da yadda Dele Momodu ya jinjina shugaba Tinubu kan matakin daƙile rufe ofishin jam'iyyar PDP da ministan Abuja Nyesom Wike ya yi yunkurin aiwatarwa. Momodu ya ce matakin ya nuna cewa Wike ba shi da cikakken iko, kuma Tinubu ne kadai shugaban kasa da ke da hurumin yanke irin wannan hukunci. Gogaggen dan siyasar da ya buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya hana Nyesom Wike ci gaba da kawo rudani a mulkin gwamna Siminalayi Fubara a jihar Rivers. Ya ce irin waɗannan matakai dai da shi wato Nyesom Wike yake na rawar gaban hantsi shi yake jawo dagulewan wasu al'amura a ƙasar nan. A can jihar Kano kuwa za mu ji cewa an hallaka DPO a can yayin da rikici ya barke tsakanin matasa da kuma 'yan sanda a faɗin jihar. Hakanan kuma akwai labarin da yake cewa Sheikh Gumi ya yi magana yayin da aka hana shi shiga Saudiya domin aiwatar da aikin hajji. Hakanan kuma za ku ji cewa ƙasar China ta hango tarin arziki a Najeriya, ta fara gina manyan kamfanoni guda biyu a arewacin ƙasar nan. To kun dai ji irin tulin arzikin da yake gaban Gwamna Abdullahi Sule. Ya ce China na sha'awar wato lithium na Najeriya saboda tana kallon ƙasar a matsayin jagorar kasuwancin Afirka. Ya ce Najeriya na da fiye da mutane miliyan 220 wato da GDP kusan wato dala biliyan 480. Hakan ya sa China ke kallon ta a matsayin abokiyar kasuwanci. Gwamnan ya kara da cewa kamfanonin lithium za su mayar da ayyukan yi a Nasarawa, wadda zai haɓaka tattalin wato zai tattaba zai haɓaka tattalin arziki. To kun deji. To waɗannan batutuwa dai su ne da muke ganin cewar za mu iya a ɓangaren tamola kuwa. A ɓangaren tamola kuwa za ku ji cewa Cristiano Ronaldo ya jefa duniya cikin rudani kan shirin cewa zai bar Al-Nassr bayan ya wallafa sakonsa a kafafen sada zumunta. Ya rubuta cewa an rufe wannan babi a wani sako da ya fitar wadda ke nuni da yiwuwar wato kammala zamansa a kulob din na Saudiya. Rahotanni na cewa da Al ta rasa damar shiga gasar zakarun Asiya bayan shafe wato shan kashi da ci 3-2 a hannun Al-Fateh a wasa na ƙarshe. To kun deji. Shahararren dan ƙwallon ƙasar Portugal wato a ya jefa masoya wasanni da masharanta cikin rudani kan wani sako da ya wallafa. Sakon da ya wallafa ya nuna cewa akwai alamar zai bar Al-Nassr da yake taka leda a ƙasar Saudiya. To waɗannan su ne a kusan labaran da muke da su yanzu a nan gun. Idan muka leka kuma za mu ga cewar ha ila yau Akwai wasu labaran da muke gani, amma babban labarin da mai da hankali a kai shine batun maganan taron da aka yi a ranar Lahadi, a wadda 'yan Arewa suka wato suka kira wani taro wadda domin yin haɗaka kan tunkarar zaɓen shekarar 2000 da wato 27. Akwai labarin da yake cewa an yanke wadda ya yi wa agwalarsa fyaɗe ɗaurin rai da rai. Hakanan kuma akwai labarin yake can. To wayannan duk su ne dai labaran da nake ganin insha Allah rabbi za mu iya mai da hankali a kansu. Za mu ɗauki labaran ɗaya bayan ɗaya domin shi bakon namu ya samu daman yi mana wato shari'a a kansu, musamman ma ba duka labaran ba. Wannan kawai na karanta mana labaran ne saboda kasancewar bakon namu bai samu isowa a kan lokaci ba, amma za mu leƙa wasu labaran mu gani wanda muke ganin cewa za mu iya. To idan muka leƙa muka gani cewa rundunar sojin Najeriya ta ce dai sojoji na Operation Haɗin Kai sun yi nasarar daƙile wani hari da 'yan Boko Haram suka kai kan wato tsakar dare a garin Marte ta jihar Borno. Harin wadda ya fara da misalin ƙarfe 1:30 da minti 5 na daren Litinin ya janyo arangama mai zafi tsakanin sojojin Najeriya da 'yan Boko Haram din, inda sojoji suka kashe da dama daga cikinsu. Rundunar sojan ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X. Hakanan kuma garin Marte dai na ɗaya daga cikin wuraren da Boko Haram ke yawan kai hari saboda matsayinsa na tasha da hanyar wato shigar ruwa da dai makamantansu. To a shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cin zarafin yara a matsayin wani abin Allah wadai da ya ce ba za a lamunta da ci gaba da shi ba a ƙasar nan. Tinubu ya sanar da haka ne a cikin wani bayani da aka fitar a yau Talata albarkacin ranar yara ta duniya wato ta bana. Al'ummar da yara ke samun kulawa da nutsuwa ake martaba su tare da sauran da dai makamantansu. To a nan kuwa babban labarin da muke ganin cewa za mu tattauna da shi a cikin shirin, akwai labarin da yake cewa gwamnatin tarayya ta bayar da wa'adi kwana 14 ga masu filaye da gidajen da ke birnin tarayya da yawansu ya kai wato 4,794 waɗanda suka yi biris da kin biyan haraji ga filaye. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce sabon tsarin zai shafi masu filaye da gidaje da ke zaune tsakiyar birnin tarayya Abuja da aka nemi su biya naira miliyan 5 tare da sauran kuɗaɗen da ake bin su bashi a baya. Sai masu kadarorin a Maitama da masu wato wanda suke da kadarori a Maitama da Asokoro da Wuse 2 da kuma Guzape, su kuma za su biya harajin naira miliyan 3, yayin da masu filan da ke Wuse 1 da Garki 1 da Garki 2 an ɗora musu biyan harajin naira miliyan 2. Ministan ya ce wannan mataki ne na gwamnatin ƙasar da ta fito da shi domin tabbatar da masu filaye sun kiyaye dokokin biyan haraji da kuma tafiyar da su yadda ya dace. Hakanan ministan birnin tarayyar ya ce za su ɗauki matakin ladabtar da waɗanda suka mallaki gidaje da sauran kadarorin da ba su yi musu rajista ba, inda su ma aka ba su wa'adin kwana 14 da su yi wa filayen da sauran kadarorin rajista kafin cikar wa'adin ko kuma su fuskanci kwacewa. To Mr. Wike dai ya ce matakan gwamnatin tarayya na buƙatar tabbatar da an biya harajin duk gidajen da filaye akan lokaci, kasancewar abu ne mai muhimmanci a ɓangaren bunƙasa birnin Abuja tare da samar da aikin yi ga jama'a. To akwai dai abun faɗi a nan, amma bari mu je mu dawo. Majalisar Dokoki ta Kenya ta yi watsi da sukar da Majalisar Dokokin Amurka ta yi mata akan alakanta da ƙasar wato China, wadda ke nufin tana ci gaba da ja baya daga dangantakarta da Washington. Shugaban kwamitin tsaro na harkokin ƙasashen waje na Kenya, Nelson Koech, shine da ya ce ƙasarsa na da cikakken 'yancin yin hulɗa da kowace ƙasa a duniya ɓangarori da dama na musamman na tattalin arziki. Kenya dai na neman haɗa kai ne da sassan duniya, daga cikin Afirka na bayar da gagarumar gudummawa ga ɓangarori da suka shafi ci gaban duniya tattalin arziki. Wannan ya nuna manufar gwamnatin shugaba Trump na fito da sabbin tsare-tsare da wasu suka shafi cibiyoyi da ƙasashen duniya, in ji Nelson Koech. To sai mu ce wannan kenan. Akwai kuma labarin da yake da cewar a can ƙasar Sudan kuma akalla mutane 346 ne suka rasa rayukansu sakamakon barkewar kwalara a jihar Khartoum da ke wato Sudan, tare da ɗaruruwan wasu da suka kamu da cutar, yayin da annobar ke ci gaba da yaɗuwa a yankin, kamar yadda wato gidan jaridar Sudan Tribune ya rawaito. Shugaban ma'aikatar lafiya ta jihar Fat Rahman Al-Amin ya bayyana cewa ana samun sama da sabbin mutane 80 da ke kamuwa da cutar kullum, kuma yana da kawo cibiyoyin killace marasa lafiya guda 15 domin daƙile yaduwar cutar. A ranar 14 ga watan Mayu ne da hukumar lafiya ta duniya ta bayyana cewa ta miƙa kaya masu nauyi tan 15 na kayan lafiya ga ma'aikatar lafiya a Khartoum domin tallafawa to ƙoƙarin daƙile annobar.
Ma'aikatar lafiya ta ƙasa ta Sudan ta ce za ta kaddamar da kamfen ɗin rigakafin kwalara a Khartoum domin rage yaduwar cutar. Rahotannin kafafen yaɗa labarai dai na cikin gida sun danganta barkewar cutar da amfani da ruwa daga wuraren da ba su da tsafta da kuma rashin tsafta ɗin shi karan kansa. To, INEC ta yi gargaɗi kan ayyana sunan 'yan takara gabanin lokacin kamfen. To kun ji. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta ce ayyana 'yan takara da jam'iyyun siyasa ke tun a tsakiyar wa'adin mulki ya saba wa dokokin zaɓen ƙasar. Hukumar ta ce kamata ya yi a bari masu mulki su sauke nauyin alkawarin da suka ɗauka a lokacin yakin neman zaɓen su na baya, maimakon fara gangamin zaɓe na shekarar 2023 tun kafin lokaci ya yi. INEC ta yi wannan jan hankalin ne bayan aiwatar da al'amura masu kama da yakin neman zaɓe a tsakanin jam'iyyu da kuma 'yan siyasar ƙasar. Ya ce a riƙa gani yadda a matakai daban-daban ake tallata masu sha'awar tsayawa takara mukamai da ma musayar kalamai irin lokacin gangamin zaɓe. Wani abu mai kama da gangamin tsayar da ɗan takarar shine yadda aka ga gwamnoni da 'yan majalisa da wasu jigajigan jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya suka sanar da cikakken goyon bayan su ga sake tsayawar wato shugaba Tinubu takara a zaɓe mai zuwa, har ma suka jaddada cewa babu wadda zai fito domin karawa da shi wajen neman kujerar a cikin jam'iyyarsu. To kun ga wannan ne yayi. Hajiya Zainab Aminu ita ce kakakin hukumar zaɓe ta Najeriya, ta shaida manema labarai cewa duk irin waɗannan abubuwa sun saba dokoki na zaɓe, bisa la'akari da cewa akwai tanadi da aka yi domin lokacin gudanar da irin waɗannan abubuwa. Ta ce ya kamata a ce jam'iyyun siyasa su kansu masu sha'awar tsayawa takara su kiyaye waɗannan dokoki domin ya samar da yanayin da ya kamata da kuma wato kuma zaɓe damar ta shirya zaɓe kamar yadda ya kamata. Hajiya Zainab ta ce a hukumance dai abin da ya kamata ce jam'iyyun siyasa sun mayar da hankali yanzu shine cika alkawarin da suka ɗauka a lokacin da suke yakin neman zaɓen su na baya. Kakakin hukumar ta ce da a yanzu abin da hukumar sa shine jan hankali da gargaɗin 'yan siyasa akan su mai da hankali da kuma irin waɗannan batutuwa da suke ta kawowa. To kun dai ji 'yan siyasa, tare da fatan cewar za ku wato za ku wani ɗinsu. To bari mu kalli batun ƙudurin da ake na cewar wasu 'yan Najeriya na nuna damuwa game da yadda shugaban ƙasar ke kin martaba ƙabilun ƙasar daban-daban wajen raba mukamai ga gwamnati. Da jimawa da aka wargaza tsarin zamantakewa al'ummar Najeriya mafi ɗimbin jama'a a Afirka, yadda wato yayin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba kowane yanki wato sararin da a dama shi wajen rabon manyan mukamai wato na gwamnati, wadda hakan shine abin da na ƙasar asali domin ƙara samar da haɗin kan ƙasa. A yanzu dai ana ci gaba da samun damuwar yadda ba abin hakan, har ma akwai masu sukar yadda gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke cika shekaru 2 akan mulki da fifita 'yan kabilarsa ta Yarbawa wajen wato a rabon mukamai. To kun dai ji, an daɗe ana fargaban cewa 'yan wasu kabila za su yi babakere wajen mamaye manyan mukaman wannan gwamnatin, wadda hakan ke nufin ana biye da duk mukaman da shugaban ƙasar ya bayar da zaran an bayar da sanarwar hakan. Najeriya na da fiye da kabilu 250 da suka haɗar da Hausawa, Fulani, Yarbawa, Ibo da ke zaune shiyoyin arewa da wato kudu maso gabas da kuma kudu maso yamma, waɗanda kuma su ne manyan kabilu a ƙasar nan. Masu a magana suna cewa Tinubu, wato wanda musulmi ne daga yankin kudancin ƙasar nan, ya kauce hanya wajen zaɓar mataimakinsa zaɓen da ya gabata, wadda a addinin su ɗaya, duk da ke da ya fito ne daga arewa da dai makamantansu. Tun bayan komawa dai tsarin mulkin demokuraɗiyya a 1999, manyan jam'iyyu na da tsarin haɗa shugaba, mataimaki musulmi da kuma kirista a matsayin 'yan takara, saboda ƙasar ta riga ta rabu da misalan dalilai da dai makamantansu. To amma me ake ganin za a iya yi domin ganin cewar an kawo waɗannan matsaloli, an kawo ƙarshen waɗannan matsaloli ɗin? Shi abin yake a fili yake, ba wai sai lalle dole an tsaya ana ta wani dogon nazari, ana ta wani bincike ba da dai makamantansu. Za a ce a to yanzu tun da an ɗauki shugaba musulmi kuma mataimakinsa musulmi, to yanzu me ya kamata a yi? Wanda kuma wasu suna ta misali, gwamnatin nan ta fifita wasu mutane, ta fifita 'yan kabila ɗaya wani ɓangare shine yankin Yarbawa, ta fifita irin waɗannan wajen rabon mukamai. Yanzu misali duk ana wato ana garan mukamai da dama da shugaban ƙasa zai iya cike, amma a cewar Barista akwai waɗannan mukamai su ne: akwai misali babban banki na Najeriya, CBN kenan ko, akwai kamfanin mai na ƙasa NNPC, akwai rundunar 'yan sanda, akwai rundunar soji, hukumar yaƙi da fasa kwabri, hukumar tattara bayanan sirri, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, hukumar tattara kuɗaɗen shiga.
Ai duka waɗannan abubuwa na lissafa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, duk waɗannan idan ka lissafa su, babu wata doka da kundin tsarin mulki ƙasar ta tsara raba mukamai. Amma waɗannan gurabe su ne muhimmai a ɓangarorin kuɗi da kuma tsaron ƙasa. Kowane shugaban ƙasa kan gaji wasu mukamai da shugaban ya gabace shi ya tsara, amma dai shi ne mai wuƙa da nama wajen mai gurbinsu. Haka ne ko? To amma daga watan Afrilu shugaba Tinubu ya naɗa 'yan kabilarsa na Yarbawa ne akan dukkanin waɗannan mukamai takwas. Gaba ɗayansu, gaba ɗaya Yarbawa ya ɗaura akan waɗannan mukaman. To na baya bayanan dai shine na da tsohon shugaban kamfanin Shell, wato Bayo Ojulari, ya jagoranci kamfanin haƙar mai na NNPC, wadda ya mai gurbin ɗan arewa, ya haifar da wato muhawara cewar a zahiri ana fifita wata kabila ne wajen raba wato muhimman wato mukamai a ƙasar nan. To kun da ji kuma ana ganin cewa shugaban ƙasa na biyu da Tinubu ya gada ba su yi wa irin waɗannan wato kurakurai lokacin da suke mulki ba. Tsohon shugaban ƙasan Goodluck Jonathan, wadda ya shugabanci daga shekarar ta 2010 zuwa shekarar 2015, ya yi nuni da ɗaiɗaya ko wajen bayar da mukamai, inda ya ba Fulani biyu, Hausawa sun samu biyu, kabilar ta Atiyaf sun samu ɗaya, Ibo sun samu ɗaya, Yarba ɗaya, sai kuma mukami guda ɗaya da ya fito daga kabilar Kalaba. Haka shi ma Muhammadu Buhari da ya zama shugaban ƙasa daga shekarar 2015 zuwa shekarar ta 2023, ba a samu irin haka ba. Ya ba Hausawa manyan mukamai uku, Kanuri mukamai biyu, da kabilar Ibo mukami ɗaya, sai Yarba masu ɗaya ɗaya, yayin da aka ba kabilar Nufawa mukami ɗaya. Amma tunanin 'yan Najeriya da dama, Hausawa da Kanuri da Nufawa ana ganin dukkansu a matsayin 'yan arewa ne, inda ma akwai wato wasu masu zagin a lokacin gwamnatin Buhari an ɗan nuna irin waɗannan alfarma saboda shi kansa daga shirin arewa wato ya fito. To amma menene yanzu misali akwai abubuwan da za mu iya wannan ɗin za mu dudduba su mu gani. To amma dai ko menene, yanzu za mu ɗan je hutun rabin lokaci, Allah shi don muka dawo kuma za mu ɗaura mu ga cewar menene ya kamata a yi dangane da waɗannan, yanda wasu suke ganin cewar ana fifita wani ɓangare. Gashi dai na irgo muku NNPC, haraji, babban banki, DSS da sauran waɗannan mukamai duka ana ganin cewar menene, ana ganin cewar duk an tattara su an ba yankin Yarbawa, inda shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya fito. To amma ko me yasa yayi haka? Ku biyo mu a cikin shirin, da mu dawo nan ba da jimawa ba, a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, Tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako. Daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako. Daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako. Daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku, a yau mun karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Makko, wanda yake matashin dan siyasa ne kuma dan kasuwa, masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barka da shigowa.
Barkan mu, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, kafin nan mu shiga cikin, bari mu yi karin kumallo da wani abu ta cikin shirin na yau, wanda ranar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware wato rana na yara. A cikin jawabin shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da wani batu na cin wato yaƙi da cin zarafin yara da dai makamantansu. Sannan kuma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a wannan rana ya tafi jihar Lagos domin halartar ko kuma jagorantar bikin shagulgulan cika shekara 50 da kafuwar ita wato ECOWAS. Me za ka iya cewa kai?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko zan yi magana akan a Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ware yau ranar 27, ranar yara na duniya, domin kare hakkinsu da martabansu a idon duniya baki ɗaya.
yara Na'am.
To, shi Asiwaju da yake ƙoƙarin biye musu yana wannan abin nan ɗin, mu dama cikin kare hakkinsu muke kullum, tunda mu iyaye ne, yayyi ne da sauransu. So amma a matsayin shi na shugaba, shi ya sake hanyar da yake ya kamata ya bi domin kare musu. Domin ka duba irin yanayin yadda, in ka duba especially a jihar ƙasar mu Najeriya, yadda ƙananan yara suke fama da malnutrition, na rashin samun kulawa na abinci da yadda ya kamata. So in ka duba duk irin waɗannan abubuwan, za ka tabbatar da cewa gwamnatin ba ta yi tunani ko kuma ba ta hoɓɓasa na ganin cewa sun gina yaran ba. Kullum al'amarin yara an bar shi a baya.
Na'am.
So koma a sai mu koma kuma ga wannan da taron ECOWAS da suke yi. A taron ECOWAS na cikanta shekara 50 da haɗuwa, eh to za mu ce abin murna ne, amma kuma ba abin farin ciki ba ne ba.
To me yasa?
Saboda shekara 50 kuna tare, amma ba ku iya tsinana wa kanku abin da zai fitar da ƙasarku daga yankin daga wani cikin ƙangin da muke ciki ba. Ya kamata a ce a shekara 50 ɗin nan an samu daidaituwa, an samu fahimta na ƙwato kanmu daga cikin mulkin mallakan ƙasashen yamma.
Na'am.
Ya kamata a ce yanzu kanmu muka gina. Ya kamata a ce a cikin shekara 50 ɗin nan ƙasan Afirka ta zama jigo a yankunan abubuwa da yawa na duniya. So shi yasa na ce maka ba abun farin ciki ba ne ba, illa iyaka abun jajantawa ne. Allah ya sa zaman su na yau su fito da hanyoyi, waɗansu hanyoyin da suke tunanin za su iya fitarwa na gyaran ƙasan Afirka. Domin in ka duba inda a ce ana samun irin shugabanni irin su Ibrahim Traore da sauransu, da na Mali da na Nijar, yadda suka so yanzu suke so su haɗa kansu su fitar da abu na bai ɗaya yadda ƙasashen za su amfana. To da za su samu su ma su yi wannan, da ba za su kai shekarun nan ba yankin nan da suke haɗe da ba su ci gaba ba. Da sai kaga ci gaban su ya fi na namu nan.
Kana gani akwai rashin haɗa kai ko kuma akwai rashin bunƙasa shi ita wannan yammacin Afirka ɗin kenan?
Sosai akwai.
Na'am.
Ai lokacin Buhari, tun ma ba lokacin Buhari ba, tun lokacin Obasanjo ake ta maganan za a yi abu yadda za a yi ya kasance an yi waiving ɗin zancen an ba da laminin tafiya kowace ƙasa da za ka yi na wannan yankin da yake na Afirkan da suke haɗe. Za ka iya shiga kowace ƙasa, ka shiga ka yi harkokinka ba tare da bincike an baka wannan permit ba, an yi wannan visa, a'a wannan an baka wannan ba. Amma har yanzu babu wannan fahimtan na wannan ƙasashen da za ka ce yanzu nan ko Nijar za ka shiga sai kana da abin nan, ba dai za ka shiga ta wata ɓarauniyar hanya ce ba. Ko Ghana za ka shiga Sai an baka visa tukuna za ka shiga.
Mm.
So kaga duk wannan abun bai da mahimmanci, bai da amfani. A matsayin mu 'yan Afirka da muke da tushe ɗaya, ya kamata a ce mu kanmu ɗaya ne, ba mu ɗauki wani wariyan launi ba, tunda dukkanmu baƙaƙe ne, ko kuma na aƙida ko kuma na wani addini ba mun saka wa kanmu ba.
Ƙwarai. Mm.
Amma duk da haka Najeriya ita ce giant na Afirka, ita ce giwar Afirka.
Na'am.
Amma Najeriya ta dawo baya, ta dawo tamkar ɗan kwikwiyo a gaban karnuka.
Mm.
Kasan aka ce maka ɗan kwikwiyo, to irin karen nan ɗan ƙarami wanda yake can baya, kullum yana nan baya. To abin da ƙasa Najeriya ta koma kenan a idanuwan ƙasashen Afirka.
Na'am.
Shi yasa ba sa ganin darajar Najeriya da 'yan Najeriya.
Mm.
Don in ba don haka ba, ya kamata a ce Najeriya yau in ta tashi ta yi ihu ta ce kaza za a bi, to kowa ya yi ya bi wannan abun.
Mm.
Amma saboda ba ta ɗauki darajar kanta ba, ta riƙe, kuma ba ta kyautata wa 'yan ƙasanta ba, shi yasa ba a daraja ta.
Na'am.
So
To baya ga wannan, mu kalli wani taro da aka gudanar a nan birnin tarayya Abuja a ranar Lahadin da ta gabata, wanda aka kira shi wato taron 'yan Arewa da suka yi domin yin haɗaka don wajen tunkarar zaɓen shekarar 2027 da kuma neman mafita domin ganin cewar an samu haɗaka, wadda aka ga wato taron ya samu halartar manyan jigajigai na wato tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda an ga wato jagoran 'yan adawa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar tare da takwaransa na jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi.
yeah. Yeah.
Sannan kuma akwai irin su Abubakar Malami, akwai irin su Rochas, akwai irin su ga sunan dai mutane da yawan gaske. Shin ya kake kalli wannan taro din? Shi wannan taro din, kana ganin taron zai haifar da ɗa mai ido a nan gaba?
To, insha Allahu Abdul Fatai, wannan taro ne daman da ya kamata ana yin shi a lokaci-lokaci.
Mm.
Domin in aka samu gwamnatin da aka fuskanci ba ta san ma inda ta dosa ba, ya kamata ana samun irin wannan haɗakan domin ya kasance mata barazana da cewa za a iya tumɓuke ta daga kan kujera a duk lokacin da wannan lokaci ya zo na zaɓe.
Na'am. Mm.
So wannan shirin da ake yi ko kuma shirin da aka yi, shiri ne mai mahimmanci, mai amfani kuma a lokacin da ya kamata. So sai dai ina fatan Allah Ubangiji ya ƙara kawo haɗin kansu da kuma fahimtan abin da ake so a yi achieving, kuma a saka template cewa wannan abin da ake so ba wai personal individual abin nan ake so a yi wa ba. Ana so a ceto ƙasan ne daga halin da take ciki.
Mm.
So in aka saka ƙasan a gaba, to za a samu goyon baya daga sassa daban-daban na duniya. Za a samu goyon baya daga manya-manyan ƙungiyoyi a cikin ƙasan da jama'a da mutane da kowa da kowa za a samu goyon baya. Amma in dai har personal interest za a je a yi fara abin nan previewing cewa personal interest tukunna, so ba za a iya zuwa ko'ina ba. Saboda faɗa da gwamnati ba ƙaramin aiki ba ne ba.
Mm.
Ba dan irin su tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ba, yana da sassauci a rayuwansa, yana da zuciyan tausayi.
Na'am.
Gashi dai ba musulmi ba ne ba, amma kuma ya fi musulmanmu zuciyan musulunci.
Mm. Me yasa ka faɗi haka?
Saboda yana da tausayi, ya ɗauki alwashin cewa a kansa ba za a zub da jini a Najeriya ba. Kuma ya tabbatar da hakan kuma ya yi.
Mm.
Ka gaya min Muhammadu Buhari da aka tambaye shi lokacin zaɓe tenuwansa na biyu cewa ya yake ganin zai iya cin zaɓen nan, cewa ya zai ci. Aka ce meye dalilin abin nan? Take yanke ya nuna, ya ƙaryata, ya nuna cewa alaman ma babu uban da ya isa ya anshi kujerar nan daga hannunsa. Da a lokacin nan ka sa ka duba ka gani, a lokacin nan a ce an yi hoɓɓasan an san kujeran da ƙarfi a hannunsa, to Najeriya in za ta ƙare sai dai ta ƙare, ba zai sauka da kan kujeran nan ba.
To.
So ka duba irin wannan Amma Goodluck yana kan kujera, yana ganiyan jin daɗin mulkinsa, yana cikin lokacinsa aka zo aka yi wannan zaɓen. Yana ji yana gani ya faɗi, kuma ya anshi faɗuwan, kuma ya fito ya yi magana ya ce a kansa babu wanda ya isa zubar da jini, ya amince ya ba da gwamnati. So kaga zuciya ne irin ta musulunci yadda musulunci ya koyar mana. Amma kuma muna mai yaƙini kuma muna kyautata mai zatonsa, amma shi mutumin kirki ne. Duk ƙage-ƙagen da aka mai da wani abun nan, daga baya an tabbatar da mun gane cewa ƙarya ne kawai, sharri ne da ƙage-ƙagen abokan hamayya da aka mai, amma tabbas mutumin kirki ne.
Na'am, to amma honorable, a wajen a cikin jawabin da aka yi, bari mu fara da shi Peter Obi, ya yi wasu maganganu wadda ya kama hankulan mutane da dama a wajen, ya sanya cikin farin ciki a zukatan mahalarta taron, musamman ganin cewar ya yabi arewacin Najeriya kuma ya kira arewa da cewar su ne kusan wato a injin room, ma'ana wato su ne kusan injin ɗin da zai iya canza arewacin ƙasar nan saboda yawan su da kuma abubuwa da makamantansu. Ya kalli kalamai na shi Peter Obi?
Eh to, daman ai siyasan Najeriya arewaci take. Mu ne dai muka yi burus da siyasan, amma siyasan Najeriya na arewacin Najeriya. Wanda bai taɓa zuwa aji ba shi zai zo ya zaunar da profesa ya karanta mai yadda siyasa take. In ya tsallake ta ya ƙi bin yadda take, to zai ga abin zai gani a ƙwaryan tuwonsa. Ba zan manta ba, Professor Aminu Jibrin ya taɓa yin haka. Ya taɓa faɗan irin wannan kalmar, ya ce ya gode wa Allah, professor ne a ɓangaren abin nan kiwon lafiya, kuma dakta ne a profesan shi. Mutumin da yake rayuwansa babu abin da ya sani illa iyaka ya ɓarka mutum, ya yi aikinsa, ya tada shi, ya yi wannan, amma ya zo ya shiga siyasa, wanda bai taɓa shiga aji ba, ya zo ya zaunar da shi ya karanta mai ga yadda take, ga yadda za ka yi ta, ga yadda za ka yi ta, ya yi ta ya ci nasara. Dalilin furucinsa da ya ce kenan, inda bai shiga siyasa ba ya mutu, da ya mutu jahili. Wato arewacin Najeriya Allah ya ba mu baiwa da fasaha da basira inda na sanin shugabanci ne, wanda kuma wannan abin mun ya samu asali ne tun daga koyarwanmu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo mana a cikin Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga yadda hukuncin yake, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka biyar da mutane, ga yadda komai yana nan tsari tsari, daki daki. To dalilin da Allah ya ba mu dama na sanin luggogin mulki kenan da iya yadda za mu yi mulkin mutane. Amma saɓanin yanzu ne wanda son duniya da abun da son kai ya shige mu, mun manta da koyarwan da yadda aka ce a yi mulkin. Mun ɗauki son ranmu da son duniya mun ɗora gaba, wanda za ka ga mutumin da bai kai ba ya sayi mutane akan personal interest ɗinsu. Shi yasa kake ganin arewacin Najeriya tana komawa baya. Ba a samun shugabanni nagari wanda suka san adalci, suka san abin da Allah ya faɗa da manzansa, a tura su su je gaba. Kullum ya kai ga su kansu ma yanzu, hatta da malamin namu da ya kamata su rinka koyar mana, su rinka faɗakar mana, su ma sun shiga malin malin ɗin wa'yancan da ba su jahilan wanda ba su san komai a addini ba, sun shiga cikin rigarsu. Kai da Allah ya baka ilimi, ya baka tsari, ya koyar maka, ka saki wannan tsarin, ka koma neman abun duniya da son kai. So ka je ka shiga malin malin ɗin jahili wanda bai san yadda ake karanta Alkur'anin ba ma, ballantana a fassara shi, ballantana ya yi amfani da fassaran ya san menene Allah ya ce. Sun koma su ma sun bi su. So saboda haka shi yasa taɓarɓarewan mulkin a arewa ya lalace. So dole ne Ya kai ga lokaci da ya kamata arewacin Najeriya mu yi garan bawul, mu duba, mu ci duba cancanta. Wanda bai cancanta ba kada a yi shi. Ko shi waye ne, Allah ya sa ba malami ba, ko shi ne wanda in yayi atishawa Ƙur'ani ke fita a hancinsa. In dai bai iya aiki da abin da Allah ya ce ba, to kada a yi shi.
Na'am.
Duk yanayin ƙanƙancin ilimin mutum ko fahimtarsa, in dai mutum ya san abin da yana da tsoron Allah da tawakkali da kuma ya san abin da Allah ya ce ya yi, ko ya yake, komin talaucinsa, komin rashinsa, ko ya yake, ku ɗauka ku bashi, ku zaɓe shi ya kai. Za ku samu sassauci a wajensu abubuwan da dama.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Wani lokacin ba ilimin ne ba kaɗai, tausayi da shi ne komai.
Na'am.
Tausayi shi ne na farko da adalci. In kana da tausayi za ka iya yin adalci a rayuwarka, amma in baka da tausayi to ba za ka yi adalci a rayuwarka ba. So duk wannan abun ya kamata mutane su fahimta su gane, ba kuɗi ba ne ba, ba cika gida ba ne ba da ƙatuwar riga da kuma ƙatuwar motoci ba, ba shi ne ba. Da duk dukiyanku suke wannan abun.
So yanzu dai kana ganin cewar shi wannan taro ɗin matuƙar aka cire son zuciya za a kai ga ci.
Insha Allahu za ka yi gagaci.
Na'am.
Insha Allahu.
To baya ga wannan taro, bari mu leƙa mu ga wani rahoto da shafin BBC ya wallafa dangane da batun maganin daidaito wajen raba mukamai a Najeriya.
Na'am.
Wanda ake ta zargin ita wannan gwamnati da akwai wurare guda takwas kamar irin su NNPC da kuma CBN da kuma DSS da kuma leƙen asiri da kuma abin da ya shafi wasu manya-manyan mukamai dai an tattara su an miƙa su a wani yanki. Sai ake zargin ita wannan gwamnati din da fifita yankin da shi shugaban ƙasa ya fito wajen ba su manyan mukamai da dai makamantansu, wanda an yi irin haka a zamanin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Jonathan amma ba irin yadda wannan yayi ba. Shin ya kalli wannan zargi?
Ka san in ka ce lokacin Jonathan, lokacin Jonathan ba a yi yadda aka yi a mulkin Buhari ba.
Na'am.
Buhari shi ya fara koya musu, ya nuna musu, ya fifita arewa, ya ɗauko mukamai ya ta bayarwa. Duk da in ka duba scale na mukamin da ya ba da, shi ma ya ƙoƙarin ya yi consensus ya ba da kowane yanki ya bashi abin da ya kamata. Amma akwai positions ɗin da dole an maƙalar da su a arewacin Najeriya, wanda kuma bai kamata a maƙalar da su a wajen ba. Ya kamata a ba da su a wani yankin, a ɗauko na wani yankin su ma a yamutsa a ba da. A yi balancing ake so a yi. Sai aka yi wannan. To da aka yi sai Allah ya sa aka samu matsala cikin mutanen namu da ya ba da na arewa. Mutane ne daman marasa tsoron Allah. Mutane ne wanda ba su da kishin arewacin Najeriya. Mutane ne wanda ba su san ya kamata wa ƙasarsu ba.
Na'am.
Mutane ne ba wanda ba su san kima da darajar kansu da kansu ba. Sai aka babba su muƙaman. Sai ya kasance sun saƙala komai a cikin aljihunsu. A mulkin Buhari ne aka fara samun talauci wanda ya fita hayyacin mutane, aka rasa abin da za a yi. Haka ne? Wanda in ka je villa yadda ake walwala ake jin daɗi, in ka je villa daga lokacin mulkin Buhari, in ka ɗauki 10,000 ka bawa wani security a guje zai karɓa, yana godiya, yana maka. Kaga lapses na security outlet ya fito daga wajen. Babu direba za ka ji, hatta da direban shugaban ƙasa za ka iya mai kyauta ya karɓa. Kaga an samu matsala. Minista ba zai iya kula da direbobinsa ba da makarrabansa ba, ba zai iya biya musu bukatunsa ba. Saboda shi ma Buhari ya ce kada a yi wasa da kuɗi, kada a saci kuɗi, a sace su a ɓoye, kada a nuna cewa ana sata.
Oh, haka ya ce?
A to in ma ba haka ya ce ba, abin da body language ɗin ya nuna kenan, kada ku yi wasa da kuɗi.
Haka abin ya nuna.
Amma an kama ɗansa, ɗan gidansa, cewa gashi an bincike shi, account ɗinsa akwai biliyan kaza. Ya zo ya same shi ya ce, wani kaza, an ce akwai kuɗi biliyan kaza a account ɗinka, waya aka yi ka samu? Ya ce gwamnoni ne ke bashi. Ya ce to shi kenan, je ka. Ya dawo yana ce ya ce musu, to kun ji, ku da kuke zargin shi, ya ce gwamnoni ne suka bashi. Haka ake shugabanci? A matsayinsa katin waya yake sayarwa, a matsayinsa ya zo wajen nan ya samu wannan maƙudan kuɗaɗe. Dole akwai ayar tambaya. A matsayinka na shugaba, in Allah ya baka, daga kan gidanka shugabanci ya fara. Gidanka, yadda tarbiyyan gidanka yake, yadda ciyarwan gidanka yake, yadda ake addini a gidanka, Allah ya baka wannan daman duka, sai ka kula da wannan. To gidan Buhari daman a sake yake. Buhari don kuna hayaniya a gidansa zai koma gefe da yar jaridarsa, in dai ba za ku zo ku ture shi ba to ba ruwan shi. So haka ya gina gidansa. To da aka zo Najeriya ma haka aka gina ta, aka tafi haka. So kada ku ga laifin Asiwaju don ya yi wayannan abu.
Na'am.
Ya yi ne, ya gani ne daga abin da daman mai Buharin ya faɗa, mai shi ma ya faɗa wajen yaƙin neman zaɓensa.
Zai koyi da abin da.
Zai yi koyi da abin da Buhari ya yi kuma zai ɗora daga kai ya ci gaba. To har akwai abin da za ku yi tunani na alkhairi da zai biyo baya? Har ku zo kuna faɗa a kai? Tun daga ranar da aka ce ai za a yi koyi da abin da Muhammadu Buhari ya yi kuma za a ɗora daga kai, ka san bala'i ne da fitina zai biyo baya.
Subhana.
Ba zancen alkhairi.
Na'am.
A matsayinka mai zuwa neman zaɓe, in kai ne kan kujeran, za ka sauka, ni zan mai kujeranka. Abin da zan gaya mutane, to zan zo an san akwai kurakurai da mai gidana ya yi, zan duba, zan yi ƙoƙarin gyara a kai.
Na'am.
Za mu gyara kurakuren da ya yi, za mu ɗora daga kan gyaran, mu duba mu ga menene ya kamata mu yi mu gyara domin ƙasar mu ta ci gaba. Haka ake yi. Amma ka ce za ka ɗora daga kan abin da wani kaza ya ɗora a ci gaba, to ina tafiya?
Na'am. To baya ga waɗannan ababe, mu kalli turka-turka da yake faruwa inda aka hango wato hukumar raya birnin tarayya Abuja ta je ta kukkulle wasu wurare, hada wato ofishinku, babban ofishinku na ƙasa, wato jam'iyyar PDP kenan, wanda ake ganin akwai zarge-zarge masu yawan gaske wanda ana ganin cewa hakan ba daidai ba ne. Tuni dai shugaban ƙasa ya dakatar da wannan abu, ya ba da kuma wa'adin kwanaki 14. Me za ka iya cewa?
To wannan akan ground rent ne. A issue n ground rent a Abuja ya daɗe yana tafiya. A kowace ƙasa a duniya akwai hukumomi da suke ansan irin wannan abun.
Na'am.
Akwai kuɗaɗen da ake ansa. So lokacin Buhari sun yi yunƙurin ƙoƙarin fito da wannan da tenement rent da ground rent a fara biya. Amma National Assembly suka yi ƙoƙari suka kashe wannan abun, suka dakatar da abun. To wani lokacin babu yadda za ka yi ka dakatar da irin wayannan abubuwan. Sakamakon su ma ta hanyar da suke generating ɗin revenue su kenan. So tunda an ba su wannan dama, dokar ƙasa ta ba su, sai a ba su su rinƙa ansa. Don na ga hada ofishin FRS suka kulle, ofishin masu tattara harajin na ƙasa, su ma an je an kulle musu ofishinsu.
Na'am.
So kaga wato gwamnati ce ake wa aiki, amma kuma babu synergy tsakanin aikin. Bai kamata a ce wai ma'aikacin gwamnati ya je ya kama ma'aikacin gwamnati ba in ba laifi ya yi ba.
Na'am.
A wannan abun ya kamata a yi a fito a yi magana tukunna. Wane kaza, ku kuke ansan kuɗin revenue, mu ma in ba mu biya ba za ku zo ku yi kama mu ko kuma za ku ba mu sanction. To kuma gashi ba ku biya ba na tsawon shekara kaza, dole ku yi ƙoƙari ku fito da kuɗin nan ku biya. In ba haka nan ba mu ma za mu kai ku kotu.
Domin ku biya mu. Sai mu yi sanctioning ɗinku. Amma ba a zo a yi ta kokuwa a kan titi ana kulle-kullen gwamnati take kulle gwamnati. Ma'aikatan gwamnati ne su suke zuwa kuma suna kulle wajensu ma'aikatan gwamnati. Ita ina ta ina wani hankali ne, wani irin gwamnati ne muke running a Najeriya?
To kana ganin abun ayaba shugaban kasa ne kenan da ya shiga cikin lamarin tun wuri?
Ah, to ai dole ne ya shiga, don in bai shiga ba abin zai dawo kansa ne. Inda yake takama da shi, yake ji da shi, an zo an kulle shi. FRS. Gobe ina za a je a kulle? Gobe CBN za a je a kulle. To kaga an durƙusar da economic ɗin ƙasa kenan.
An kassara ƙasa. Kwarai da gaske.
To dole ne a san cewa kowa da irin dokokin aikinsa, kuma kowa da irin abin da ya kamata kai. Aikin gwamnati ne kake yi, kuma gwamnati kake wa aiki, gwamnati kake generating wa revenue. Kai ma haka. So dole ka biya haƙoƙinka, ko kuma gwamnatin ta kasance tana da wani hanya na generating ɗinsu ko kuma resettling ɗin wa'annan debt ɗin. Kai ka biya, to ka generating mana biliyan 3. To a cikin biliyan 3n nan, daman waje kaza, section kaza suna bin ka kuɗin tenement rent, wannan suna bin ka kuɗin ground rent, to an cire an biya nasu, kai ma an biya, ga abin da kuɗin ka yake ciki. In kana tunanin ka generating 10 billion ne da yanzu ya dawo 7 billion saboda an yi settling ɗin debt ɗin 3 billion na biya maka wayannan abubuwan. Abu ne mai sauƙi. Amma institutions ɗinmu namu ne gaba ɗaya ba sa aiki, duka sun mutu. Duk institution, duk ƙasar da aka ce institution ɗinsa ba sa aiki, dokokin yadda ake biyar da dokokin ƙasar ba sa aiki, to babu yadda za a yi a samu ƙasa da za ta ci gaba. Duka kullum a baya muke. So dole ne a yi standardizing ɗin system ɗin, a gyara institutions ɗin, kowane kuma kowane ma'aikata ta san dokan da take kanta da abin da ya kamata ta aiwatar. Yawa.
Mu kalli a maganganun shi tsohon ministan wato wasanni a zamanin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, Solomon Dalung, da kuma Abubakar Malami, inda suka yi martani ma ita gwamnatin tarayya dangane da irin wahala da irin bakin talaucin da ita wannan gwamnati ta samar a waɗannan shekaru 2, inda ita gwamnatin nan kuma take bugun ƙirji da cewar ta kawo canji, ta kuma kawo sauye-sauye, har ma ta samu damar biya wa Najeriya bashin da ake binta wanda ya mata katutu na kuɗaɗen corona da dai makamantansu. Me za ka iya cewa kai?
To ai bashin da ake maganan an biya ba wai bashin IMF din ne gaba da aka biya ba ko?
Eh, iya wanda aka yi na corona ne kawai.
Bashi ne da aka jayi na COVID-19 shine aka biya. Don mutane da yawa sun jahilci abin, suna ta cewa wai Asiwaju ya biya bashin IMF gaba ɗaya, yanzu IMF ba ta bin Najeriya bashi. Na ce a'a, kuɗin da IMF suke bin Najeriya da ake rantowa, da shi ma ya ranto, da wayansu shugabannin suka ranto, wannan yana nan.
Kwarai da gaske.
Abin da aka yi shine na corona da aka ranto, aka zo aka yi ta ba wa mutane unconditional loan transfer. A'a, wannan wani program ne, wannan program yau, gobe wannan program, shine wanda aka ce an yi. Kuma shi ɗin ma ba wai an yafe ba ne ba fa, an biya ne. An biya su ne tun lokacin Buhari shi ma ya fara biya. Shi ya ƙarasa biya ne, ba wai yanzu ne ya haɗa kuɗin gaba ɗaya je biya su ba. A ƙa'idan IMF ba ta baka bashi ka zo ka haɗa kuɗin ka lokaci guda ka biya su. Daman za su maka programming ɗin abin tsawon shekara 10 ko 15 ko 20. So a lokacin za tun ran da suka baka, za a rinka cire maka, za a rinka cewa duk wata ga abin da za ka rinka biya. So shi ma Muhammadu Buhari ya bibiya, ƙarashe ne a wannan gwamnatin ya biya. So shi ne tafiyan yadda take.
Honorable, ana ta ƙara samun wato mutane suna ficewa daga jam'iyyar ku ta PDP suna komawa jam'iyya mai mulki ta APC, wanda a yanzu akwai tsohon ɗan majalisar dattawa wato Sanata Stephanus Gyang, wanda shi ma bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC. Shin menene ke kawo waɗannan sauye-sauye din? Kana ganin lokaci bai yi ba da za ku yi gyaran garan bawul domin hana mutane ficewa daga jam'iyyar ta PDP?
Wato kwaɗayi ne ke sa mutane suna fita.
Da Kwaɗayin abin duniya.
Kwaɗayin me? To.
Da kuma rashin sanin menene suke so wa ƙasar. An yi amfani da 'yan jam'iyyar PDP an cutar mana da jam'iyyarmu, kuma Allah ya isa ba za mu yafe ba.
To.
Duk wanda ke da sa hannu a ciki kuma ya more ta, ya zo kuma ya sa hannu aka lalata ta, ba za mu yafe mai ba. Ya je kuma insha Allahu duk inda ya ga dama ya koma kuma zai gani a ƙwaryatuwarsa.
To.
Yawwa, saboda su ɗin nan, hatta da shugabannin da suke da riƙon ƙwarya a wannan jam'iyyar na PDP, muna zargin su kuma muna tunanin su ma suna da haɗin baki da irin su Wike.
To, me yasa ka faɗi haka bayan an jiyo shugaban jam'iyyar yana cewa duk wanda ya sake cewa yana da hannu a cikin wato abubuwan da suke faruwa, ko kuma ana zargin sa da yin wani aiki, ya ce shi bai yafe ba?
Da suke zuwa. A, to mu ne ma ba za mu ce ba za mu yafe ba.
An jiyo shi yana faɗa wannan. To.
Saboda riƙon ƙwarya aka bashi na farko. Riƙon ƙwaryan nan ba a ce maka dole ko za ka mutu sai ka riƙe ta ba. A lokacin da ake buƙatan ka yi haƙuri ka sauka, tunda an baka riƙon ƙwarya ne ba na dindindin ba ne ba. A zo a yi garan bawul a gyara. Tun yaushe ake cewa za a zauna caucus meeting, sai an zauna BOT meeting sai a watse, sai an zauna ba za a samu daidaituwa ba sai a watse. Sakamakon ta ya za a yi agent ɗin destruction yana cikin ku kuma yana sponsoring ɗinku, yana muku abin da kuke so. Don me Asiwaju ya ɗauko Wike ya bashi FCT minister? Saboda arzikin da ke abu FCT na filaye da duk wani ke da mulki a Najeriya burin shi ya mallaki waje a FCT. Sai aka yi amfani da wannan, duk mai son abu ka zo za mu baka, za mu baka fili yadda kake so, amma ga abin da muke so kai. Duka muna da sani, muna da record ɗin da duk wanda aka babba filaye, wanda Wike ba filaye, duk muna da record ɗin.
To.
Yadda za su yi sabotaging ɗin party da yadda za su yi abin nan, duk muna da record ɗin yadda aka yi. Jira muke, muna jiran kowa a bakin gaba. Lokaci zai yi da mu ma za mu ɗauki mataki a kansu.
Na'am.
So tunda sun nuna mana son kansu ne da son ra'ayinsu suke bi, to mu kuma ƙasan ne muka sa a gaba. Ƙasan ne muke son sauyi, ƙasan ne muke so farko. Ba abin da muke so ba ya wuce ƙasar. Ba ni da dual citizenship na kowace ƙasa. Ba na fatan in yi citizenship na kowace ƙasa. Ba na fatan yara na su samu wani dual citizenship na wata ƙasa. A ofis ɗina akwai wata yarinya yanzu kwanan nan da za ta tafi Germany. Nake mata magana, nace mata ni a rayuwana ban taɓa mafarki ba ko tunani yau wai in bar Najeriya in koma wata ƙasa in zauna ba domin aiki ba ko don wani abu ba.
Na'am.
Duk inda na je a duniya ina Allah Allah in dawo gida. Ina Allah Allah in dawo gida saboda ƙasata babu inda ya fi min ƙasata Najeriya.
Na'am.
In ci abin da nake so, in sha abin da nake so, in kwanta inda nake so.
Na'am.
So ba zan je ƙasar wani ba in zama bawa, in zama banda kima, banda iya, ba zan iya fitowa in yi magana ba, ba zan iya duk abin da nake so in yi ba. Najeriya ƙasata ce, nan ne kaɗai zan fito gidan TV in yi ƙorafina, in faɗa, in ce wannan. Amma kashi 90 ɗinsu, kashi 99 manyanmu na Najeriya suna da dual citizenship na wata ƙasar.
Wanda ko ta ɓare za su iya tsallaka.
Ko ta ɓare za su koma wata ƙasar su zauna. Shi yasa kullum ba sa kallon Najeriya a gabansu.
Na'am. To baya Na'am.
Burinsu su saci kuɗi kawai. Yawa.
Baya ga wannan, kafin mu je ga masu kallo, bari mu leƙa abubuwa guda biyu. Wani sabon al'amari wanda ba a saba ganin sa ba a arewacin Najeriya shine a Kama abin da ya faru a wato karamar hukumar Rano a jihar Kano, inda matasa suka wato yi wa wani DPO, wato shugaban tsaro na wannan karamar hukuma din, suka yi masa dukan kawo wuka kusa kusa hallaka shi. Daga ƙarshe da aka tabbatar da mutuwarsa, wanda irin wannan hali ba a saba ganin sa a arewacin Najeriya ba. Shi idan haka yana ta faruwa, ya fara faruwa, shin ina aka dosa kenan, kuma menene matakan da ya kamata a ɗauka na daƙile haka da nan gaba?
To ka san kullum abin da muke faɗa kenan, kuma kullum abin da muke kiran gwamnati da akai kenan. Kada a kai talaka bango, kada a kai talaka bango. Don in aka kai talaka bango, shi bai san doka ba. Daga ran da ka kai shi bango, to shi zai iya ɗaukan fansan duk abin da yake so a kan da hannunsa. Wannan abun mun sha faɗa. Gwamnati, su ma kansu jami'an tsaron, su duba su wa Allah su wa ma'aiki, su san menene hakkinsu tsakaninsu da al'umma wajen aiwatar da aikinsu.
wajen aiwatar da aikinsu kenan.
Duk wanda ya aiki ya yi laifi, ba a hana ka kama shi ka hukunta shi ba, doka ta ba da. Amma banda ƙazafi, banda ƙazafi, banda cune. Kada haka nan kawai a maka shune a zo a kama ka, ba a bi hanyoyin bincike ba a kai ga wannan abun. So kowa na da nashi. Su jami'anmu na Najeriya suna daga cikin, especially 'yan sanda, suna daga cikin best officers a duniya wajen intelligence na bincike. Amma in ta zo ta zagayo ta wajen son kai, suna ɗaya suma number one a cikin son kai. Don yanzu ɗan sanda ya san cewa baka da laifi, ya sani daga ganinka, daga interaction da kai, ya san cewa kai ba mai laifi ba ne ba, kai abin da ake zargin ka baka aikata ba. Amma saboda abun duniya, son abun duniya, sai wani ya zo ya ga ya bashi kuɗi, sai ya hukunta ka akan abin da baka aikata ba.
Subhanallah. Na'am.
So abin da ke faruwa mu a Najeriya kenan. Abin nan da ya fara kaiwa haka, muna kira ga matasanmu ko kuma al'ummanmu na arewacin Najeriya, a kai zuciya nesa, a yi haƙuri, a dakatar da wannan abun tun yanzu, a yi wa bakin abin tuƙa kafin abin ya wuce gona da iri. Don babu daɗi a fara yin fito na fito da jami'an tsaro. In har ta kama an fara fito na fito da jami'an tsaro a arewacin Najeriya, to Najeriya ta mutu, Najeriya ta faɗi murus. Don babu inda za a ka gudu daman ka ji daɗi, ka kwanta ka ji daɗi.
To Allah ya sauke.
Duk hayaniyan da ake na bandit da Boko Haram da menene ya wuce arewacin Najeriya? Babu.
Ƙwarai da gaske. To abu na ƙarshe, bari mu kalli batun a shahararren malamin addinin Islama nan daga jihar Kaduna, Sheikh Dr. Ahmad Gumi, inda har ya isa ƙasar Saudiya kuma suka hana shi shiga cikin ƙasarsu, inda ƙarshe dai suka dawo da shi saboda wasu dalilai na sirri. Idan har ana yi wa shehin malami shahararre a haka, wanda kuma mahaifinsa shahararren malami ne ya yi wa addini hidima, idan haka ya kalli al'amarin?
To wannan shi malami na farko tukuna, ba na farko ba kenan da aka mai. Mazaunin ƙasar Saudiya ne, a can ya yi karatunsa, a can yake koyarwansa. So har ya kai ga ya aikata laifin da su suka koro shi, har suka ɗaure shi ma. Bayan sun ɗaure shi tukunna aka nema mai alfarma, aka sako shi. So wannan ba sabon abu ba ne ba, kuma don sun hana shi shiga ba wani abu ba ne ba. Illa iyaka suna da hujjojinsu, suna da dokokinsu, kuma suna da abin da ya sa, dalilin da ya sa. Saboda suna ganin abin da suka zarge shi baya, har yanzu suna kallon shi akan wannan abun. So dole su fitar da shi daga ƙasarsu.
Na'am, to muna godiya.
Kuma abin da babansa ya yi, abin da baban ba zai taɓa kankarwa ba ne ba A faɗin Najeriya da Afirka da su kansu ƙasar Saudiya, wanda a duniya yana daga cikin malamin Afirka da suka fara jinjinawa kuma suka bashi namban yabo, wanda har gobe suna alfahari da shi.
Ƙwarai da gaske.
So ka haifi ɗa, baka haifi halinsa ba. Wannan ba abun nan ba ne ba.
Lalle dai kam.
Annabawa ma sun haifi 'ya'yan da suka butulce musu, suka yi bin su.
Ƙwarai da gaske.
So saboda haka don shi yayi ba wani abun nan ba ne.
Na'am, to ina ga ɗinnan lokaci za mu je mu rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai masu kallon mu, shirin siyasar ma yau kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun je da tattauna take kasance tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, matashin dan siyasa kuma masani akan tattalin arziki, mai shiri da fashin baki a al'amura na yau da kullum. A daidai lokaci za mu je mu numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai daura gami da baku dama ku shiga cikin shirin ku bayyana naku ra'ayi. A yanzu ka sai mu ce a dakace mu.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Mu ne Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku. Gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sahihan labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nigcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallo, barkanmu da dawowa da cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Bayan ɗaukar lokaci muna tattaunawa ta cikin shirin tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako. A yanzu kam lokacin naku ne domin za ku iya shigo a cikin shirin ku bayyana naku ra'ayin dangane da wato a abubuwan da muka tattauna tare da shi Honorable, kuma kuna iya bayyana naku ra'ayi musamman ma ganin cewar ita wannan gwamnati din. A Honorable, gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a cikin jam'iyyar APC yau take cika, yau kwana 2 ya rage mata cika shekara 2. Shin ya gamsuwarka da kamun ludin ita wannan gwamnati?
To, suna nan dai suna yin abin da ya kamata, abin da suka yi tunanin ya kamata. Amma mu mun san cewa ba su ɗauko hanyar gyaran ƙasar nan ba, ba su ɗauko hanyar adalci ga al'ummar ƙasar nan ba, sakamakon irin matsananciyar rayuwar da suka sa mutanen Najeriya.
Kamar me da me?
Saboda haka wannan shekara biyun ta zamto wa ɗan Najeriya tamkar shekara 100. Da kasan mulkin Fir'auna ne.
To.
Haka ta zamanto wa mutanen Najeriya. An samu koma baya, an samu ɓarakan abubuwan da yawa. Tattalin arziki ya rushe, yanayin kiwon lafiya, ilimi, dukka babu inda ba abin nan ba. Abin da ya fi kome ban haushi a Najeriya shine yanzu a baka appointment. In an baka appointment, an baka tashin hankali. Duk waɗanda aka babba appointment ɗin nan, ka bi su ka tambaye su, suna cikin tashin hankali.
To me yasa za su
Saboda funding ɗin offices ɗinsu ba a iya yi masu.
Na'am. Yanda za su gudanar da ofisoshin
Ba za su iya ba, babu, ba funding. Babu funding. Duk wani abin da zai biyo ya zagayo da kuɗi ya shigo, an kwashe shi, an yi diverting ɗin shi zuwa ga wani sashen. Shi yasa duka abu ya tattara FRS, CBN, NNPC, DSS, ICPC,
DSS, Intelligence, ga EFCC, ga intelligence.
EFCC, duka ya tattara ya haɗe. So duk wannan abun, duk wanda inda kake tunanin za ka bunƙasa tattalin arzikinka, duka an dafe, an ɓoye, an mai da shi sashe ɗaya. Yanzu 'yan kwangila, ka gwada fira da 'yan kwangila, su za su gaya maka. 'Yan kwangila neman su ake yanzu ido rufe su zo a ba su kwangila, suna ƙi.
To me yasa?
Babu kuɗi. Za a baka Za a baka kwangila a bashi, babu kuɗin da za a biya ka.
Aikin a bashi za a yi?
So kaga akwai tashin hankali.
Na'am.
A ce ana kiranka abu Allah da ya kiyaye.
To amma wajen bunƙasa tattalin arziki, ita wannan gwamnati tana bugun ƙirji da cewar ta yi abin da ya bunƙasa tattalin arziki. Shin ya kake kallon al'amarin?
Ta yaya? Me ta yi na tattalin arzikin?
To amma ai ka jiyo gwamnan babban bankin Najeriya a kwanakin baya shi ma yana bugun wannan kuɗi wannan.
Nawa dala take?
Ba ta wuce 1,516 ko da
Da 600 da wani abu take dala.
Yanzu haka haka take.
Yawwa. So menene amfani? Kana so ka yi stabilizing ne economic ɗinka, kuma ka dogara da dala. Dalan nan har yanzu tana sama. Ta yana economic ɗinka zai yi? An ce an mayar wa Dangote sai da mai Da naira domin a yi floating ɗin nairan, ya kasance nairan ta samu value. Amma har yanzu mun kasa samun value ɗinta saboda waɗansu ƙalilan na amfana da harkan. Tun a mulkin Buhari nake accusing ɗin wannan policy nasu. Bai kamata ba, akwai hanyoyi da ya kamata a yi floating ɗinsu, ya kamata a bi yadda ya kamata a gyara yadda dalan nan za a karyar da ita, yadda neran mu za ta ƙara daraja. Amma ya je a yi partnership da IMF, sun yarje mai ya yi ta devaluing ɗin naira, yana ɗaga currency na dala a duniya, saboda yawancin ƙasashen duniya suna ta rejecting ɗin dala, suna ta devaluing ɗinta, suna ɗaga kuɗaɗen ƙasarsu. Amma mu kuma kullum muna devaluing ɗin naira mu, muna ƙara ɗaga darajar dala. So ta yaya za ka ce tattalin arzikinka ya bunƙasa? Ka gaya min wani kamfani da wani kamfani ne aka samu ya shigo Najeriya domin ya buɗe ko kuma ya sa hannun jari a bunƙasa kasuwanci? Babu.
To harkan tsaro kana iya
Harkan, sorry, bari in kai ka. Harkan noma da ake yin ma yanzu an kashe noman. Yanzu an yi floating ɗin brown rice, ana importing. Wani kamfani na da hannun daman shi shugaban ƙasan an ba su su rinƙa shigowa da brown rice, ana haɗawa da shi kuma BUA ana shigo da shi.
To.
So an kashe 'yan kasuwa, an kashe manoma, an kashe komai na ƙasan. Yanzu suna nan suna ta stocking ɗin brown rice, suna so za a yi kamfen da ita. Za a lokacin gab kamfen in ya zo, za a fara murza ta, ana sata a jakukkuna, ana rage mata farashi, ana sake ta a kasuwa domin su samu su yi attracting mutane su sabe su. So mutane kuma ba mahaukata ba ne ba, wanda suka sani da wanda ba su sani ba. Lokaci zai yi za a fito muku da wannan tsarin, za a karyar da kayan abinci, za a sassauta muku kayan abinci. Za su yi ne ba don sun yi ba ne ba domin ku yi benefiting ba, sun yi ne domin su su amfana abin da suke so su amfana da shi. In lokaci ya yi za su amfana, in kuma lokacin ya yi ku da kuka amfana suka rage muku farashi, in suka sake dawowa sai sun linka muku farashin nan sau uku ko sau huɗu, sai kun biya. Akwai wani da na je yana magana, ya ce 2027 in ka ɗauki yatsa ka dangwala wa APC, to bayan sun ci zaɓe da kanka da kanka za ka ɗauki adda ka saka yatsan naka ka sare ta saboda bala'i da wahala.
Subhana. Subhana.
So saboda haka mutane su yi tunani, su san lokaci ya yi da za su ƙwaci 'yancinsu. Ba 2,000 ba, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000 zai kawo musu 'yancinsu ba. Ra'ayinsu na canza gwamnati shine kaɗai zai kawo musu ci gaba. Saboda haka su kiyaye, su san abin da ya kamata su yi a lokacin da ya kamata su yi. Kada su bari a yaudare su da wayansu abin da ba zai dawwama ba, abubuwan da ba za a tabbatar da su ba dindindin ba, abubuwan da za a yi su domin camouflage ne a muku, a yaudare ku, a anshi abin da ake so an sa a hannunku.
Na'am.
So kar ku yadda.
To daga ƙarshe, a saura mana minti 2, wani kira kake wa 'yan Najeriya, musamman ma ganin cewar a wasu gwamnoni sun cika shekara 2 ta wajen auna ita wannan gwamnati APC da kuma gwamnonin jihohinsu, da kuma irin yadda zai ba su dama su yi tsimi da tanadi wajen zaɓen shekarar 2027?
Na'am. To gwamnonin Najeriya kusan ko in ce na arewacin Najeriya kaf ɗinsu har yanzu babu wanda za ka yi rating a developmental plan ɗinsa ka ce ya yi achieving ɗin 50% a shekara 2 nan.
To.
Babu shi. Za ka iya rating ɗinsu, akwai mai 10, akwai mai 15, akwai mai 8, akwai mai 4, akwai mai 7, akwai ma mai 5.
Na'am. Subhana.
So duk akwai su.
Na'am.
So kirana ga su, su tashi tsaye, Su san abin da ya kamace su. 2027 will not be a business as usual. 2027 zai kasance musu abun ban mamaki. 2027 zai kasance wa duk ɗan siyasan Najeriya abin da bai zata ba zai iya faruwa da shi. Guguwar da aka yi 2015 ta 2017 sai ta linka wannan.
Na'am.
So gwanda ma ya tsaya tsayin da kansa, ya gyara, ya fuskanci mutanensa. In ya ƙi kuma, to zai gani a ƙwaryatuwarsa.
Na'am. Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable, da amsa wannan gayyata tamu da kai.
Na'am.
Masu kallon mu, a daidai lokaci za mu ja linzamin shirin a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Suna na Abdul Fattah sannan jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa, Ambassador Honorable Dr. Aminu Mamman Mako, wanda yake matashin dan siyasa kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Nake wani fatan mu tara da ku a wani shirin idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum assalam wa rahmatullah.